Dr. Abbati Bako, ko me zaka ce akan wannan ikirari na El Rufai?
To, ni na ga kamar za mu iya ɗaukar wani ko wata kalma da ya faɗa ta ƙwarewa. To, ita ƙwarewa kuma wani abu ne wanda ike yana buƙatar dogon lissafi. Misali, ai akwai wanda suka yi masa kwamishinoni lokacin da shi a shugaba Bola Tinubu yake gwamna a jihar Lagos, kuma yanzu suna cikin gwamnatinsa. Kuma da yin wannan kwamishinoni ko mukamai da suka riƙe, na tabbata da Allah akan hanya kafin zuwa wannan zaɓe na shekara ta 2023 sun yi wasu ayyukan ko sun riƙe wasu mukaman. Saboda haka muna ganin wannan ba hujja ba ce da zaka ce wasu yaransa sun samu wata dama. Wanda duka ga ya ɗauka ya bashi wani mukami, to na tabbata ya amintu da shi ne kuma ya amintu da gogewarsa. Kuma ita rayuwa dama ai akan hanya ake gogewa ko kuma ake yin karatu ko lissafin inda za a tafi da mulki ko wani abu kwatankwacin haka. Saboda haka ni a gani na wannan ba hujja ba ce, na ɗaya. Na biyu kuma ina ganin cewar wato maganganun da shi Malam El-Rufai ke ta yi ya yi wato azarbaɓi da yawa, lokaci bai ba da ya kamata a zo a yi irin waɗannan maganganun.
Kana ganin kamar siyasa ce?
Eh, ya shiga siyasa da yawa, tunda ai kaga yanzu da zaɓen Amurka da aka yi, ai kaga magana kake yi ta har yanzu Joe Biden da makarabansa da suka tafi ba wani wanda yake tsoma baki ko yake faɗa wasu abubuwa saboda lokacin ya yi wuri. Tsarin demokuraɗiyya irin na Najeriya irin kwatankwacin na Amurka ne.
Amma kusan shekara 2 akan karaga, dakta, za a ce lokaci bai yi ba na magana?
Lokaci bai yi ba na magana saboda wato ita siyasar demokuraɗiyya shi sa har yanzu duniya take kallon mu a kamar rarrafe muke yi a tsari na demokuraɗiyya. Har yanzu kafafun ba su tsaya cir akan tafiyar demokuraɗiyya ba. So na ganin kamar ya tsakalkale da yawa kuma wato har sai an ƙure irin maganganunsa da irin soke-soken da zai yi.
Wato dakta, kamar kana cikin masu cewa fusatar da ya yi na rashin tabbatar masa da mukamin minista shi yasa ake waɗannan kalamai.
Ga dukkanin alamu akwai wannan. Mu a waɗanda suke da ƙwarewa a tsari na tsare-tsaren tafi da siyasa da kuma sadar da ita, lokaci ake ajiye masa. Sati nawa ya rage a zaɓe, wata nawa ya rage a zaɓe, me ya kamata mu ce? Idan ka ajiye wa'annan lokutan kuma kana lissafin abin da gwamnatin take yi yanzu a fannin tattalin arziki, a siyasa, a fannin zamantakewa al'umma, a fannin dokoki da sauran abubuwa na ci gaba, to sai ka ajiye makamanka. Idan ya rage saura sati kaza ko wata kaza, to shine za ka fito da makamanka ka ringa. Amma yanzu idan ka riga ka zubar da makamanka kuma abubuwa suka zo suka canja, sai ka rasa abin da za ka ce. Shi yasa muka ce Malam El Rufa'i azarbabi ike kuma sauri ike yi, kuma mai sauri ko azarbabi za ka tara wata ma ba zai iya buɗe baki yi magana ba.
Wato kana ganin kamar amsan da Malam Nuhu Ribadu ya bashi cewa ba zai yi cece kuce da shi ba ya yi daidai kenan.
Eh, ina ganin ya yi daidai saboda ba a zo wannan gaɓar ba tukunna. Ita siyasa lissafi ce, shi yasa muke ce mata political science, ma'ana tsari ne na ilimi wanda yake akwai kimiyya a ciki. Ba kawai da ka zance ake yin sa ba. Idan gaɓar ta zo, in ya zo i faɗa, to ba wanda zai masa wani musu ko ija da shi saboda ya faɗa ba kan gaɓarsa.
Dr. Abbati Bako, mun gode sosai.
To madalla.